Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Bayan haka, a yau muna tafe da magana akan wato mani da wadi da mazi da kuma abin da ke fita na gaban mace wanda ba ta rabu da shi, wanda wasu ke kiransa da ni'ima ko kuma wasu ke kiransa da discharge. To, kamar yadda muka sani, shi dai kalan mani ruwa ne wanda yake lututu mai kauri, wanda yake yana da kaurin gaske kuma litutu yake, sannan kuma ƙanshinsa ko kuma warinsa ya idan aka samu doya, in an yanka doya za ka ji doya tana warinsa ko tana ƙanshi, irin wannan ƙanshin na doya da take yi irin ƙanshin mani ne. Da haka wannan shine kalar ƙanshin mani da kuma kalarsa. Hukuncinsa yana gadar da wanka in mutum ya fitar da shi ta hanyar jin daɗi. Amma yanzu sai mutum ya taka kwalaba ko aka kaɗe shi ko kuma wani abu na masifa ya same shi sai mani ya fita, to a wannan ba shi da wato ba shi da wanka, sai dai ya yi tsarki kawai. Sai kuma abin da ya shafi mazi. Mazi shi ruwa ne wanda yake tsululu tsinkakke, wanda yake ba mai yauki kuma ba shi da kauri. Shi kuma yana wajabta tsarki ne shi, amma baya wajabta wanka. Sannan mazi ana samun sa ne yayin sha'awa, da mutumin da yake da sha'awa ko ya ji sha'awa ko wani abu na sha'awa ya motsa a tare da shi, to wannan zai samu wannan fitar mazi wanda kuma babu wanka a kansa. Da haka babu wanka a kansa, sai dai ya wanke, ya yi tsarki, ya wanke inda mazi ɗin ya taɓa shi. Shi kuma wadi galibi manyan mutane ne suke yin sa, musamman wanda shekarunsu suka haura suka tafi wato zuwa ga shekara ta kamar ka ce 50, wasu ma har 40 wasu suna yi saboda yanayi na zamani. To da haka wannan shi ma ruwa ne wanda yake fitowa wani lokaci bayan fitsari, wanda shi ma duk nau'i ne na sha'awa take gadar da shi, wanda shi ma hukuncinsa ɗaya da mazi. Da haka wanke al'aura za a yi, sai kuma wato in ana da buƙata a yi sallah sai a yi alola. Wannan shi ne. Da haka sai kuma abin da ke fita na gaban mace wanda wasu ke kiransa da cewa ni'ima, wanda shi ma ruwa ne wanda yake tsalala, wanda yake mai danko mai yauƙi, sannan kuma ba shi da nauyi, siriri ne shi ma, wanda yake fari ba mai kamar majina ba. Mai kamar majina wannan kuma ya tafi ɓangaren abin da ya shafi sanyi. Wannan ruwan da ke fita a jikinta menene hukuncinsa? Hukuncin da ke jikin wannan ba za a ce wato baya lalata, baya wajabta wanka, sannan kuma baya karya alula ta mace a bisa abin da malamai suka faɗa. Domin shi abin da ya shafi kamar a ce ni'ima na mace abu ne da in dai mace lafiyayya ce ba ta da matsala, lafiyayya ce ƙalau, to wannan ba ta rabu da shi. Don haka a koda yaushe za ta ga tana tare da shi. Da haka idan ta yi alula ta ji irin wannan abin, ba wani abu ne ya faru ba, ba wai sha'awa ne ya faru ba, a'a tana jin ta haka a jike, to wannan baya karya mata alula, sannan ko baya wajabta wanka. Wayannan su ne hukuncin wayannan abubuwa da muka ambata. Duk abin da aka ji mun faɗa na daidai, wannan daga Allah ne mai kowa mai komai. Abin da kuma aka ji kuskure da tuntuɓan harshe, wannan gazawan mu ce. Allah ya mana albarka, ya sa mana albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.